Wa Ubay ibn Khalaf, da kuma Ubay ibn Khalaf. Wannan hadisin Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nasa, kuma hasan. Mala ya ce ja'alana Allahu, Allah ya sanya mu mimman yuhafizu alaiha, ya sanya mu cikin waɗanda za su kiyaye sallah. To yanzu a ce baka san Ƙaruna ba, amma sai ranar tashin alkiyama kawai sai a ce kai dan fatin Ƙaruna ne, jam'iyyar ku ɗaya. Ai abin yayi muni malam. Baka san Fir'auna ba, sai ranar lahira Allah ya ce fatin ku ɗaya, jam'iyyar ku ɗaya, mun muku rijista. Baka san Hamana ba, sai ranar kiyama saboda ka tozarta sallah sai a ce kana tare da waɗannan, jam'iyyar ku ɗaya, kuma an muku rijista. A ina headquarter ku take? Jahannama mana, ita ne headquarter ku. Allah ka kiyaye mu. Da Allah kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya gyara. Wallahi wallahi kanka za ka yi ma, bar jin wa ina cewa dan Allah kar ka ɗauka roƙonka nake, ba ni za ka yi ma ba. Wallahi ka yi ƙoƙari ka gyara saboda a samu tsira gobe. Allah ya taimaka. Wa an Abdullahi ibn Mas'ud qala, daga Abdullahi dan Mas'udu kala yake cewa sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, na tambayi annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ayyul amal ahabbu ila Allah, wani irin aiki ne yafi soyuwa a gun Allah? Ka ji tambayar fa, wani aiki ne yafi soyuwa a gun Allah? Kuma kaga kowa ya kamata yi wannan aikin ko? Aikin da yafi soyuwa a gun Allah wanne ne shi? Kowa ya kamata ya aikata wannan aikin. Kala sai annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. In an kira sallah ka yi haƙuri ka zo ka yi, to ka yi aikin da ya fi kowanne soyuwa a gun Allah. Duk masallatai ana kiran sallah ne a bisa lokaci, wasu sun saba da wasu, wasu suna riga wasu, amma dukkansu muna da kyakkyawan zaton kowa akan lokaci yake sallarsa. Saboda haka duk inda kake sallah ka ji an kira ka zo ka yi sallah, wannan yin aiki shine yafi kowanne soyuwa a gun Allah. Yanzu za ka saka kanka cikin waɗanda Allah ya fi so ko za ka fitar? Kamata yi ka saka kanka cikin waɗanda Allah ya fi so, domin in kai wannan aikin za ka zama cikin waɗanda Allah ya fi so, domin ka yi abin da Allah ya fi so. Qala, sai dan Mas'ud ya sake cewa summa ayyu, sa'annan sai wanne kuma bayan wannan? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce summa birrul walidai, sannan kyautata ma iyaye. Yanzu ku duba, banda sallah a farkon lokaci ba abin da Allah ya fi so na biyu sai kyautata ma iyaye. Amma da yawa suna saba ma iyayensu, musamman ma a irin wannan zamani da ake ciki. Zaka ga wallahu alam, galibi iyaye ne suka fi son ‘ya'ya da kyautata ma ‘ya'ya sama da yadda ‘ya'ya suke kyautata ma iyaye. Ka fara lissafi idan karatun duniya ka ɗauka, karatun duniya shine an sa ka firamare, sana'a ce aiko? Ka gama firamare shekara 4 ne ko 3 ne? Shekara 6. Saboda ni ban yi firamare ba. An gane? Shekara 6 ko? To sai ka tafi sakandare, ita kuma shekara nawa? Ita ma 6. Amma ni 4 na yi.
Nan na yi saboda ina firamare ban gama ba, sai aka tura ni sakandare. Headmaster ya tura ni. Komai aka gani dai ban sani ba, amma dai an tura ni ban gama ba. Amma da na je can kuma sai aka na shiga shekara 4, aka bani jarrabawa kuma na ci. Shi kenan daga nan na tafi kwaleji. To ka ɗauki duniya a irin wannan tsarin ka tafi, mahaifinka yake ɗaukar nauyi da mahaifiyarka. Mu gara mu ma lokacin da muka za mu iya cewa abun ba tsada yake da shi ba, ba wani tsada. Saboda ni aure na na fari ma da kuɗin scholarship dai. Ina karatu kuma a sakandaren ba ake ban kuɗin, gwamnati take biya, kuma da su ne kayan auren da zan yi, na auren kuma. Ya kace a wannan Najeriya ce fa, ba wai wata Najeriya ce daban ba, kada ka ɗauka wani abu ne daban. A wannan Najeriya ake, a nan ƙasar. To yanzu kuma ba haka lamarin yake ba. Yanzu iyaye ne suke ɗaukar nauyi. Ba mu sani ba ko 'yan wawa ne suka yi yawa a ƙasar yanzu, ba a sani ba. Waɗancan kuma 'yan atara ne a yi aiki. Waɗancan da aka rayu da su, su 'yan atara ne a yi aiki. Yanzu kuma ba mu sani ba ko 'yan wawa ne suka yi yawa, ba mu sani ba, 'yan warwaso. Ai ka gane dai ko? Allah ya kawo mu lokacin da 'yan atara a yi aiki suka yi, muka yi aiki, muka yi karatu. Yanzu kuma mun zo 'yan ayi warwaso a watse, kai ta zazzare ma idanu kuma. To wannan karatu a ce babanka ya ɗauki nauyi har jami'a duk yana biya, ka gama jami'ar kuma ya ci gaba da fafutukar nema maka aiki. Yanzu wasu wallahi ko admission sun yi JAMB ɗin sun yi komai, iyayensu suke zuwa jami'a nema musu admission ɗin, su ba sa ma iya zuwa. Kai wani ma fa babansa ya samo admission ɗin, ranar registration ɗin ma sai an kai shi makarantar ake masa registration. Yanzu da Allah da uban da ɗan wanne ne yake bautata ma wani? Uban ne. Amma abin da zai baka mamaki shine yaron nan ya gama jami'a ya samu aikin gwamnati, ranar da ya fara ɗaukan albashi ba zai taɓa zuwa ya gaya wa babansa ya samu albashin ba ma. Ina birrul walidainin yake? Ina kike samu iyayen da kake? Da yawa daga cikin kunnan sun samu kansu a haka. Wani ma in baban ya tambaye zai ce har yanzu ba a fara biyan su ba, kuma ya karɓi albashin wata 3, amma ƙarya yake, har yanzu ba a fara biyan su. Kuma a hakan yanzu iyaye ne suke shan wahala kawai. Hatta auren nan da kake gani ana yi, duk gidan da za su aurar da aure su suka fi shan wahala sama da gidan da za su aura. Wallahi malam, saboda al'adu da sauransu. So da yawa yanzu ‘ya'ya shi yasa albarkar ta zamanto babu ita, albarkar ta yi kaɗan, sai ɗaya ɗaya daga cikin ‘ya'ya suke tuna irin wannan. To aiki na biyu wanda Allah ya fi so shine kyautata ma iyaye. Wallahi a cikin kyautata ma iyaye a nan arzikinka yake da samun aljannarka. In dai za ka samu ka kyautata musu, wallahi Allah buɗa maka zai. Amma wani tun da safe ya tafi yana bilimbituwa, yana ta buga bol, abin da ba za ta masa amfani ba, ya sha wahala har 11. Kuma wallahi ba a yi sa ba, tun da bai karya ba, idan ya koma gida in ba a yi sa'a ba, in dai kakar shi bata cinye dan wakenta da wuri ba, to zai ɗauke. Ba kwayi ne? Wasu suna yi. Allah sauke. Qala summa ayyu. Sanan dan Mas'ud ya sake cewa sai wanne? Qala, sai annabi ya ce al jihadu fi sabilillah.
Wato shine yin jihadi dan hanyar Allah. Qala haddasani bihinna, sai ya ce an zanta mun da waɗannan, manzon Allah ne ya gaya mu, ya ce walau istazattuhu lazadani, da na nemi ya ƙara mun da zai ƙara mu. To shi ma ya taƙaita akan tambayoyinsa guda uku, amma da ya ƙara wata tambaya da manzon Allah zai ƙara masa. An gane ko? Wannan duka yayi magana akan as-salatu fi awqatiha ko? Yace as-salatu fi awqatiha, faslun fi salati awqat, abin nan wato as-sala. Yanzu ya gama magana akan sallah din, zai fara magana wa awqatuha. Za mu aje mu tashi akan lokacin koya, saboda idan mun tashi za mu shige cikin abubuwan. Allah ya muku albarka tare da mu gaba ɗaya. Allah ya tsare mu daga fitinar zamani. Allah ya ji kanmu ya ji kan iyayenmu. Allah ya mana rahama. Allah ka ba mu gidan aljanna. Ya Allah, wannan wahala da take dawo mutane da tsada da sauran abubuwa da suka dawo mutane, Allah Ubangiji wato ka kawo sauƙinsu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka kawo sauƙi akan wannan al'amari. Muna kuma ƙara ba malaman jami'a da gwamnati haƙuri. Yara suna zaune a gidajensu, wasu abu kaɗan ne ya rage musu su fita, amma abin ya zo ya tsaya. Allah ya sa a samu daidaito. Allah ka daidaita tsakaninsu a koma. Kowa ya ji tsoron Allah ya yi abin da ya kamata ya yi. Da gwamnatin da malaman jami'an kowa ya ji tsoron Allah ya yi abin da ya kamata a yi. Amma dai mu a nan muna roƙo kuma muna ba su haƙuri dukkansu. Da gwamnatin da malaman jami'a duk muna ba su haƙuri. Allah ya sa a daidaita. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.